Kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Haruna Akaraɗa daga Hausa Bakwai TV, tauraruwar al'umma. A cikin shirin Mu Leƙa Mu Gano, za ku kalli aiki na ƙungiyar Amata a birnin Kanon Dabo, tarayyar Najeriya, yadda ke gudanar da aikace-aikace dangane da gosulo da cunkoso a wannan kasuwa ta Singa. Kasuwar Singa dai babbar kasuwa ce ta nahiyar Afirka. Za ku ga yadda wannan ƙungiya ta yi ƙoƙarin magance duk wani cunkoso da ake ta fama da shi a cikin wannan kasuwa ta Singa. Alhaji Musa na Banki shine shugaban wannan ƙungiya, ga dai kaɗan daga cikin wannan shiri.
Daina bari saboda manya za yi operation ɗinka zai zo kansu. Operation ɗinka zai zo. Daga setin wannan kana fito da. Ina yake, ina direba? Waye direba?
Wajibi wannan aiki.
Eh?
Wajibi wannan.
A matsa ciki, yawwa, shi ne abin da
Abinda hukuma take so kuma na gaya mu.
In muka zagaya ga akwai operation, in ya zagayo kana kwanci lamba a cikin sai ce masa ne. Yawwa. Dala a tsawatar.
Kuma duk mun gaggaya musu. Wanda yake da kaya.
Daga gobe za mu fara dubawa.
Duk da wannan shiri da wannan ƙungiya ta yi na fitowa ta Amata da jami'an tsaro da ma'aikata kala daban-daban, amma duk da haka matakin nasiha da jan kunne ta ɗauka a daidai wannan lokaci. Kuna iya kallon yadda ake musu bayani dalla-dalla. Ga dai kaɗan daga cikin ci gaban shirin.
Kuma zai taso ta ban mu ta da ita yanzu.
Ganin irin wannan ƙoƙari da jajircewa kenan kuke ganin kasuwar Singa yanzu an fara samun filaye falala dangane da janye motoci a cikin wannan kasuwa. Babu shakka wannan ƙungiya tana gudanar da aikace-aikacenta, wato ƙungiyar Amata da ke kasuwar Singa Kano. Ci gaba da wannan zagaye na wannan ƙungiya, aka kama mutane da dama da laifuka, amma wannan ƙungiya ta yafe musu, an musu jan kunne na ƙarshe. Babu shakka Hausa Bakwai da sauran 'yan jaridu sun tattauna da wayannan mutane, ga dai kaɗan daga cikin abubuwan da suka shaida wa 'yan jaridun a yau.
Wai gani ne ba zan daɗe ba, shi yasa kawai na zo in kai kaya in fito in ɗauki abin nan tawa, ɗauki motar ta in saboda ga kasuwar mu da.
Ai an ce ka karya.
Eh, ba za a ƙara yi ba insha Allah. Insha Allah.
Tuƙi.
Direba ne kai?
Direba ne.
To an toyo ana kaddamar da dokar nan ta hana yin goyon biyu da uku a kasuwar Singa.
Eh, gaskiya.
Amma direbobi ya kuka kalli wannan doka?
A gaskiya doka ta yi daidai haka. Kuma Allah tabbatar da alkhairi. Allah ba da jagora. Allah ba da wayan doka.
Kana ganin cewa ku a aikin ku wani irin sauƙi za ku samu?
A ai sauƙi ne wannan. Goyo ma ai abun nan ne. Bisa lalura ake yi. Amma yanzu tun da doka ta zo, kaga kowa zai gyara.
Hakan kana ganin babu wata
Ba wani cikas wannan. Ai gyara ne. Gyara bai zama ɓanna ba.
To ga yanzu kai ma kamar kayi goyon ne ko?
Eh, ni ma da wani matsala ce ta sai, ai ba goyo ba ne na gurin, matsala ce ta sai aka wannan. Saboda mun haura kayan da su zube. Sai aka ce a bari a rage, idan aka rage za mu gyara.
Ku na 'yan kasuwa, wannan ƙungiya kuka ne da take gudanar da
Kungiya, Allah kara mata ƙarfi. Allah kara mata ƙarfi. Kuma Allah ba koyan doka.
Da addu'a.
To da kaka
A bakin bata.
Ana zuwa doka ta fara aiki yau.
To alhamdulillah muna munna.
Hana cunkoso.
Alhamdulillah muna munna. Muna kuma godiya ga wannan dokar. Insha Allah ga yadda wannan tsarin ya taho insha Allah.
To gashi an same ka kamar kai ma ka sa kaya kan hanya.
To alhamdulillah, eh, iya wanda aka ce in cire zan cire.
Zuwa yaushe kenan zaka
Insha Allah a yau ɗin nan insha Allah zan ba da haɗin kai.
To ya kaga wannan doka?
Wannan dokar ta yi insha Allah, amini da amincewar Allah. Muna godiya.
Za ta kawo ci gaba a kasuwa.
Ta ma kawo insha Allah. Alhamdulillah.
Eh, gaskiya dai ana taimakawa mu direbobi ma, wasu mu ana taimaka mana sosai gaskiya.
Wasu na ganin kamar an takura musu.
A'a, ba takura, ai gyara ne wannan. Gyara ne gaskiya dai ana taimakawa wajen wannan gudanar da wannan aiki. Kuma muna godiya da wannan aiki da ake yi. Muna godiya, Allah ya taimaka.
Wani abun farin ciki da jin daɗi dangane da 'yan kasuwar wannan kasuwar Singa sun nuna farin cikin su da jin daɗi da wannan aiki na ƙungiyar Amata ƙarƙashin Alhaji Musa na Banki. Wasu daga ciki ma sun ba da shawarwari na musamman kan shigowa manyan motoci a birnin Kano.
Abubakar Nuhu Yalawa.
Kai ne kake a kasuwar Singa?
Eh to ni ɗan kasuwar Singa ne, muna harka kayan provision kamar su pampers da sauran mayuka kuma.
An kafa doka yau gashi na aiki.
Eh gaskiya, hakikanin gaskiya dokar nan ta yi mana daɗi sosai sosai. More especially da aka ce za a daina parking a bakin titi, hakan zai kawo rashin cunkoson abun hawa da kuma gosulo da matsalolin tsaro da sauransu. Bayan haka kuma dan Allah muna kira ga gwamnatin Kano akan motoci da suke yawo akan tituna da rana kamar manyan motoci da a taimaka mana a dan hana su yawo sai dare, saboda hakan zai taimaki al'umma da kuma zai tsara lafiyar su, kuma hakan zai kawo tsaro insha Allah a cikin ƙasa da kuma Kano baki ɗaya.
Kana ganin wannan doka da aka saka za ta kawo shigowar baki cikin kasuwa tunda
Eh gaskiya ne, wannan doka da aka saka ƙwarai ƙwarai za ta taimake mu mu 'yan kasuwa, kuma za ta taimaki baki da suke zuwa gurin mutum da duk inda bako zai zo guri baya son yayi delay, sakamakon idan da akwai manyan motoci ko kuma akwai cunkoso za a samu delay, kuma baki wasu ba za su so su karaso inda muke ba. Amma idan aka ce babu cunkoso kuma babu wani delay, baki za su zo inda muke, kuma mu kanmu za mu ji daɗin sallamar su, za mu ji daɗin yi musu, za mu ji daɗin servicing ɗinsu saboda ba cunkoso amma kuma babu wani fargabar a wani zai laɓe a bayan wani babban abu don ya illatar da kai ko ya satan maka ko makamancin haka.
Mene jan hankalinka dangane da 'yan kasuwa akan su kasance sun bi dokar?
To jan hankali na tattare da 'yan kasuwa shine dan Allah.
Suna?
Sunana Sunusi Abdullahi.
To Malam Sunusi, gahi ƙungiyar kasuwa tana zagaya domin gyara wannan matsa-matsan ababen hawa da suka yi wa a kasuwar Singa. Ya ka kalli wannan aiki da wannan ƙungiya ta
Aiki yana kyau, haka ake so ai yana da amfani.
Kai direban mota ne?
Direban mota ne.
Babban mota kenan.
A kanta ce ga ta.
To ya ka kalli wannan gyara da ake?
Alhamdulillah, gyara yana kyau, haka ake so, saboda in dai gyara gyara ne ai muna buƙatar sa, haka muke so ai.
Yakubu Bala Alhaji. Ga kuma kasuwar Singa, kai ne kai sana'a ka wannan kasuwa?
Gaskiya ma'aikaci ne, leburan.
To gashi ana ƙoƙarin gyaran hanya wanda kuma ka saka dokar hana yin goyon biyu. Ya kuka kalli wannan doka da aka saka?
Wannan doka fa ta yi mana kyau.
A cewar kakakin wannan ƙungiya ta Amata, Alhaji Bashir Madara, ya bayyana mana tsakaninsu da hukumomin tsaro abubuwa ne da suke kawo ci gaba a daidai wannan lokaci.
Tsakaninmu da duk wani jami'i da ka sani, tun daga kan custom, 'yan sanda, civil defense, standard organization, NAFDAC, da duk wani wanda yake da ruwa da tsaki akan abin da ya shafi harkar kasuwanci, mun kai mishi ziyara, mun tattauna, mun fahimci juna, kuma ya gaya mana dokoki da ya kamata mu wayarwa da 'yan kasuwa kai su bi, kuma ya gaya mana hanyoyin da ya kamata a bi, mu ma kuma mun nuna mishi inda muke so su shigo su ba mu gudunmawa.
Wato yanzu dai an samu ganawa.
Akwai cikakkiyar alaƙa tsakanin wannan shugabanci da dukkan wani relevant agency da yake gudanar da harkokinsa a nan Kano da ita kanta gwamnati, musamman ƙarƙashin jajirtaccen kwamishina Abbas Sani Abbas, yana ba wa wannan shugabanci gudunmawa.
Alhaji Muntari, wanda aka fi sani da Kusan Gwami, mataimakin ciyaman ɗin ƙungiya Amata a jihar Kano kasuwar Singa, ya shaida manema labarai makasudin fitarsu a kullum yadda yake jagorantar wannan aiki.
Ce wace kasuwa ce ta Afirka ga baki ɗaya.
Kusan mutane suna zuwa daga Afirka su yi kasuwar ta mai albarka su zo su sayayya. Sakamakon cewa irin gosulo da ake haɗa a cikin kasuwar nan, har wasu sun gwammace gwara su tsaya a gefe-gefen kasuwar su sassai kayayyakinsu. Wannan ta sa a cikin wannan ƙarƙashin shugabanci na shi Alhaji Musa na banki ɗan gaske, muka zo muka haɗa kwamiti. Wannan aka ce ni ya kamata in jagoranci wannan kwamiti kan mu shiga cikin kasuwar nan guraren da suke haɗa wannan gosulo lungu da saƙo a baya. Yawa tun kafin ma mu fito ya zama cewa za mu yi wannan aiki, sai da ya kasance cewar muka ba da sanarwa a hukumance duk wani agency da yake garin nan mun ba su kan cewa ga abin da muke da buƙata za kuma mu yi. Sannan kuma muka sanar a kafofin yaɗa labarai, akwai 'yan jaridu, wannan ina jin an kai wajen sati ana sanarwa kan cewa ga abin da za mu fito mu zo mu tsaftace kasuwarmu, sakamakon cewa mu ba mu fito ne wai don mu ci mutuncin wani mutumi ko kuma.
Wannan shige da fice da ƙoƙari da ƙungiyar Amata ta jihar Kano ta kasuwar Singa ke yi, lalle wannan shiri na Muleka Mu Gano ba zai karkare ba sai ya ji daga bakin jagoran wannan tafiya kuma shugaban wannan kasuwa ta Singa, wato ta Amata a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. Alhaji Musa na Banki shine shugaban wannan kasuwa ta Singa, ƙungiyar Amata a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya, inda ya shaida wa manema labarai ƙoƙarinsu da makasudin su na gyara wannan baki kasuwa baki ɗayanta.
A sunana Alai Musa Ibrahim na banki ɗan gaske, ciyaman na kasuwar Singa. Kuma a yau ne wannan rana da muka ƙaddamar da wannan shi wato aiki na tsaftace ita kasuwar Singa, wato ciki da kewaye, ko ina da ko ina, wato saboda irin ƙorafe-ƙorafe da mutane suke wajen cewa wato wasu baƙin suna so su shigo kasuwa su sai kaya, amma gosulo yana hanawa. To saboda haka muka ga yiwuwar cewa tunda aikin nan na al'umma ne, jama'a muke wa aikin nan, yau muka yi inviting kowanne agency suka zo, muka ƙaddamar da shi wannan aiki wato na gyara gosulo da cunkoso na kasuwar Singa da kewaye. Saboda haka kuma mutane wato sun karɓi abin nan kuma sun ji daɗi. Kuma dama wannan shine aikin jama'a, kuma dama jama'a aka zo yi aiki. Dalilin da ya sa muka fara wannan aikace-aikace kenan, saboda mutane mun musu alƙawari cewa insha Allahu za mu gyara wato mun shiga da mafita na kasuwar Singa da duk wani wanda ƙorafe-ƙorafe da muke ji wanda yake kawo cikas wajen gudanar da harkar kasuwa, wajen gudanar da wato shige da ficen kwastomomi, wajen yanda mutane idan sun zo misali sun sayi kaya wani ya rasa yanda ma za a shigo kasuwa ya ɗauki kaya. Kuma za ga gosulan nan yawanci wato kawai mutane ne san rai ne yake sawa su haɗa shi. Saboda yanzu za ka ga misali kamar Bello Road ɗin, za ga mutane sun yi fakin motoci tireloli sawu huɗu akan kwalta. Saboda haka wannan ba daidai ba ne gaskiya. Shi yasa muka ga yiwuwar cewa mu fara wannan aiki na kauda wannan cunkoso daga cikin kasuwar Singa da kewaye, wato dan samun dama da walwalar 'yan kasuwa da kuma kowanne bako ya shigo lafiya sai kayansa, wato ba tare da bata lokaci ba, tare da cunkoso wani abu ya tare shi. A ce akalla daga misali daga bata wani lokacin daga daidai misali kan gadan nan inda zaka sako zuwa cikin Bello Road ɗin sai kai awa 2 baka bar gurin ba. To kaga wannan san rai ne yake kawo wannan gosulan. Ba dan ana zuwa a yi fakin na san rai ba, ai gurin yana da allowance ɗin da kowa in ya zo zai wuce. Amma sakamakon san rai da ake sawa a zo a faka motoci akan hanya, mutane su ji cewa wai ba a ma isa su gyara ba. To kaga wannan ba daidai ba ne. Ya kamata mutane su san cewa akwai doka, kuma shi dai ita hanyar nan da ake so a gyara ba mu kanmu muke aikin nan ba, al'umma muke wa. Saboda haka al'umma su ba da haɗin kai kamar yadda suke ba da haɗin kai a gyara wannan kasuwa tamu domin gudanar tattalin arziki da kuma kwararowar baƙi. Domin kowa ya sani ita kasuwar Singa kasuwa ce ta Afirka, kasuwa ce kowa da kowa yana zuwa. Wato za ga irin su Kamaru, su Chadi, su Burkina Faso da har su Libya ɗin nan duk suna zuwa garin nan su sai kaya. So kuma har yanzu nan suna zuwa. Sakamakon cunkoso ma yanzu yasa kake ganin yawancin motocin nan wato sun samu wasu gurare sun sassai gidaje a garin nan, suna yin fakin a can. Kowa idan dai sai kaya nan kasuwa sai dai ya ɗauka a motoci kanta zai kai musu, a kai musu loda. To kaga wannan idan aka samu sauƙin wannan cunkoso zaka ga abubuwa sun warware, zaka ga baƙi kuma sun ci gaba da bulbulowa ta ko'ina. Wato a jihar Kano shine wannan muke mutane albishir, musamman baƙinmu na waje-waje.
Na jihohi jihohi da suke jin tsoron zuwa Kano sayan kaya saboda wani agency suna matsa musu ko suna kama musu. Alhamdulillah, yanzu mutane sun gani irin yadda muka ɗauko gyare-gyare, yadda muka ɗauko wato haɗa kai da juna da haɗa hannu da kuma yin aiki tare. Wato kowa ina ba mutane shawara ko kuma ana umarnin mutane kowa ya ci gaba da zuwa wato jihar Kano don gudanar da harkarsa, don gudanar da sayan kaya, domin Allah ya soya da mara kyakkyawan yaƙinin yanzu jihar Kano insha Allah ba ma iya kasuwa ta kasuwar Singa ba, a jihar Kano gaba ɗaya wato mun ɗora ta akan layi, mun ɗora ta akan seti. Musamman mu dama ka sani dama mu a tafi muke gaskiyar magana, tunda ni na fito daga tsatson Kwankwasiya ne. Saboda haka ni akalla misali duk wani abu da za a yi a gyara mutane su samu kwanciyar hankali da yalwar tattalin arziki da kuma ci gaba, domin muna son Allah ya soya da mu ga mun gyara wannan wato yanayin cinkoso da yanayin gosulo, da fatan kuma mutanen duk da muke magana da su sun ji kuma za su ba mu haɗin kai insha Allah. Wannan shine wato so mun taɓe wajen ƙaddamar da wannan shi wato ainihin kawo gyara wato ciki da bayan kasuwar Singa, ciki da wajen kasuwar Singa.
Duba da wannan ƙungiya ta kuta kasuwar Singa, a ganin kasuwar nan tana da wuri daban-daban da kusan iyakacin su. A ba ku da hili na samar da wakilai a wannan manyan tituna da wurin ake kusan ana yawan fakin, domin ya zama su wakilan ɗan gurin ne kuma masu shaguna ne a gurin, domin su kula da wannan aikace-aikace ne ya zama kullum kuna ta rigima da su waɗannan mutane masu fakin ababen hawa.
To alhamdulillah, wannan ai shine dama ƙaddamarwa. Akwai wakilanmu, ai kai shaida ne, ka gani, ka ga mutane da riga a mata falmurak ga suna.